Ƙwarai ko. Yau muna da tsokaci. Yau muna ranar 28 ga watan 7, shekara 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi. To yau shekara ɗaya cif da fara tafsirul Qur'ani bil Qur'ani. An fara shi ne ranar 28 ga watan 7, shekara 2024.
Mun cika shekara.
Yau shekara ɗaya daidai daga fara tafsirul Qur'ani bil Qur'ani. Kuma gashi mun yi izu 20 da nawa?
Da bakwai.
27. Na fata an gane.
Ƙwarai ko.
An yi 27, yanzu an shiga cikin 28. Muna cikin izu na 28, kuma muna 28 ga watan 7, shekara 2025. To yau shekara ɗaya tunda an fara 28 ga watan 7, shekara 2024.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Mun yi achieving abubuwa da yawa. Kuma kenan idan dare da lafiya, idan irin wannan ta ƙara dawowa, zai zama in Allah ya sa muna da rai da lafiya an ci gaba da tafsirin nan yanda ake yi, Allah ya ara mana lokaci, to a lokacin da wata shekara za ta ƙara dawowa, lokacin izin mu duka bai wuce shida ba.
Haka yake.
Saura a sauka, saboda ai yanzu an yi 27, in aka ƙara wata 27 da yadda Allah, ya zama saura huɗu kenan.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne, saura shida.
Saura Huɗu.
Ya zama saura shida. Muna fata Allah shi taimake mu. To sai tsokaci da za mu yi kan walima ta wannan izu 30 da ke gabanmu. Kamar yadda aka yi walima izu 10, to akwai ɗan abubuwan da suka sha bamban, akwai abubuwan da kuma iri ɗaya ne. Wato na farko, shi wannan walimar da za a yi ta izu 30, kowa zai yi ta ne a can garin da yake, ba zuwa za a yi ba.
Gaskiya ne.
Kowa duk garin da yake a can za su tsara. Kuma ana so ku kintsa abin, ku tsara shi ya yi kyau. Masu sabon ɗinki su yi.
Gaskiya ne.
Masu wanke bi su su wanke su goge. Sannan a samu wani abu da za a ciyar da al'umma su ji daɗi, shine yanka ko duk wani abu dai da zai faranta wa al'umma rai.
Gaskiya ne.
Ku shirya biki a inda kuke, baku da wani abun da ya fiye maku wannan murna. Shine ku yi a can garin da kuke.
Ƙwarai ko.
Ba zowa ne za a yi ba. Sadda za a yi taro sai in Allah ya kai mu an cike izifi 60 an sauka.
Alhamdulillah.
Wannan shine za a taro a wuri ɗaya in Allah ya yarda. Amma wannan kowa zai yi ne a garin su. To inda ya sha bamban, wato kowaɗanne, saboda muna da bambancin lokaci, wani wurin inda ake da safe, wani wuri da rana ne, wani wuri kuma da daddare ne, saboda ƙasashen sun sha daban.
Haka ne.
Don haka in muka ce daidai sadda za a yi sannan za a kira kowa, wasu hudodinsu ma da safe suke, wasu da yamma, wasu kuma da rana suke da lokaci, wasu kuma sadda nan an tashi gari ya waye, su kuma can sannan za su kwanta bacci.
Ƙwarai ko.
Saboda bambancin lokaci. To shi yasa sai muka tsara kowaɗanne inda suke su yi bikinsu a wannan wurin, kuma muna son su ɗauki bidiyo mai kyau na minti 1 sai su tura a group na wannan walima.
Gaskiya ne.
Duk daga inda kuke, ku shirya alatun ku sadda kuke so, sadda kuka gama kammala, kuka gama hidimar ku, kuka tsara komai, to ku tsaya ku yi kyakkyawan bidiyo da kuma waya mai kyau na minti 1 tak, sai ku turo a wannan group. To idan aka turo wannan bidiyo na minti 1, a cikin shi in an tashi haɗa rahoto za a fidda duk abin da ake so a kowane gari, za a ɗauko bidiyon su a yanki inda aka ga ya dace a haɗa shi a cikin rahoto, ya zama kowane gari bi iznillahi ta'ala ya shigo.
Gaskiya ne.
Na fata an gane.
Gaskiya ne.
To sai kiran waya, za a kira waya. So amma kakkui zanne ku ce kuna jira sai an kira waya a wannan lokacin saboda yawan al'umma. Kawai da kun gama hidimar bikinku, kawai ku tashi ku tai harkar ku. Duk wanda ya ba da namba za a kira. Sannan kuma su ma mutane za mu tsaya mu duba mu ga shin za a iya ba su damar kira ko za a bari kiran nasu dai za a yi. Wannan shi ba mu gama yanke shawara bayan Allah da za ku ji mu daga baya.
Lokaci zai bada.
Lokaci zai bada insha Allah. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Don haka kenan ƙarshen magana dai kusan cewa ba zowa za a yi ba, kowa zai yi ne a can garin da yake. Sannan kuma ba jira za ku yi sai an kira ku kuna cikin hidimar bikin ba, kawai ku ɗaukan mana bidiyo mai kyau na minti 1 ku turo a group, kun gama taku hidima, kawai sai ku saurare mu. Na fata an gane.
Alhamdulillah.
Yawwa, saboda haka Allah ma bari mu tafi wurin masu kiran waya.
Kira. Baran kwasa.